To saboda haka kawai duk community ɗin da ke sha'awa, kowane nema a local government ɗin nan, ya tuntuɓi local government, ƙaramar hukumar nashi. In ya je tambayi community development officer local government, shine desk officer na shirin mu, zai guide nashi da zai rubuta. Ba wani wahala. Kawai application zaka rubuta, kana son ka shiga cikin wannan shiri da Fadama, ba ma sai ka faɗi me kake son a yi maka ba. In jami'an mu suka zo, Allah ya sa an zaɓo yana ciki. Wannan expression of muna da shi da yawa. Sai ka san abun akwai yawa, ya shahi jiha, sannan su kansu resources da kaga ba su isa ba wanda za a ci a yi ba kowa da kowa. To kaga sai kaga ana akwai layi, ko wanda Allah ba sa'a shi ne zai fita, amma kawai sai a rubuta ana ta kawowa, kullum ƙofa buɗe take. Ni dai sunana Muhammad Dikko Abdulaziz. An haife ni a nan cikin garin Katsina kamar sama da shekara 50 da ta wuce. Na yi karatun firamare nawa da sakandare nawa a nan cikin garin Katsina. Daga bisani shekara ta 1990, 1990 kenan, na samu admission zuwa Ahmadu Bello University Zaria. A nan na karanta first degree nawa, na yi karatu na BSc Geography, sannan kuma a da same makaranta ɗin na karanta karatu na MSc Environmental Management. Wasu abokai na cewa suke tunda na MSc in koma aji ba riƙa koyawa. To amma Allah bai nufa ba, da haka sai ne join services na Katsina State. Tun daga 2000 na fara aiki. Na fara aiki a Ministry of Education, inda aka yi posting nawa a secondary school wanda ake kira KCK a nan cikin garin Katsina. Na yi kamar shekara 3 ina teaching. Da nan ne transferring services ɗina na koma hukumar SEFA. Saboda duk da na yi wani abu kaga muhimmanci kan environmental management, to ina da sha'awa in ga na koma wani abu na environment. To shi yasa ne kuma ba lokacin ba wata ministry ta environment Katsina, da only thing na wanda ke kula da muhalli shine SEFA. Shi yasa na mai da services na koma SEFA, kuma a can ma na ɗan yi kamar shekara 2 zuwa 3. Daga nan kuma sai project na Fadama da ya zo a Katsina State, because Katsina State ba ta yi Fadama 1 ba, amma 2 ta fara yin Fadama 2, wanda African Development Bank ya fara funding ɗinta. Daga baya World Bank ta shigo, ita ma ta ci gaba da funding nata. To tun 2004 na samu special posting to that project as environmental specialist nasu, wato jami'i na mai kula da muhalli na shi wannan project ɗin. Na kunda kuma na samu shekara 12 a wannan project ina sannan ina aiki. Daga baya na bar project ɗin briefly, bai wata 5 zuwa 6 ba, lokacin an yi Ministry of Environment ma ne transferring service da dawa Ministry of Environment, inda aka bani director na drought and desertification na ministry ɗin. Daga can ne kuma na samu special posting a kawo wani project, because shi nan kamar na sani, kamar na ce maka, wannan office ɗin ya fara tun daga shi ma project ne LIAMP. Lokacin da muka fara Fadama, shekara ɗaya muka fara, su suna LIAMP project suka fara. To daga baya shi wannan project ɗin aka yi enacting nashi, aka maida shi office mai zaman kanshi, aka yi mai general manager a lokacin shekara ta 2009. Aka maida shi office ana kira shi CSDA, Community and Social Development Agency, wato office ne wanda ke kula da abin ayyuka na raya karkara da sauransu, wanda ke tallafa ma al'umma. So kusan a wannan lokaci na koma environment. Daga nan ne kuma 2017 sun yi gama live, an yi office din, aka yi shekara 5 ana kiran wani project ana kiran CSDP, Community and Social Development Project. Project ne wanda World Bank ta tallafa ma, kusan jihohi 30 suka amfana da shi wannan shirin, wanda Katsina Allah sa tana cikin wanda suka implementing ɗinta. So lokacin da suka zo suna shirye-shiryen a CSDP AF, shi wannan CSDP additional financing aka samu na shi project, aka extending nashi daga shekara 5 a ƙara samu wata shekara 5. To Katsina State sai ta samu matsala na cewa ba ta da staff, ba duk management ɗin babu su. Wasu sun kama aiki sun tafi wani wuri, wasu sun yi ritaya da makamancin wannan. Su wannan abun kuma sai ya ɗan sa su aka samu ɗan ƙaimi, sai da aka wajen shekara ɗaya an fara aikin aka samu cikas. Aka yi ta aika da mutane. Ka san World Bank ita ke assessing ɗin wanda ya kamata ya zo ya aikin, sai ta zo ta conducting interview, ta yadda a baka mai ƙami. Sun ta applying wasu, Allah bai sa aka samu ba. Ina na Ministry of Environment aka yi inviting ɗina can. Ana so, because shi operation manager shi ne mataimakin general manager. So ana son a samu operation manager, har ma wasu an yi shortlisting, wasu suka maido suka ce CV din bai musu ba, a sake a ɗaukan wasu wanda za su yi wannan aiki. So shine daga nan aka ɗauko ni, aka sa ni, aka yi mana interview, kuma na samu nasara to on special posting. Mai girma gwamna lokacin na wannan shekarar ta 2017 ya approve, aka maido ni na as operation manager. Na zo as operation manager wata 7, kuma shi general manager rashin lafiya ta same shi, sai aka bani acting general manager shekara ta January 2018.
Zuwa 2019 mai girma gwamna ya tabbatar mana da substantive general manager na wannan agency, shine muke ta aiki har zuwa yanzu.
A waɗanne nasarori ka samu daga lokacin da ke acting general manager har substantive general manager zuwa yanzu?
To gaskiya an samu nasarori da yawa, Malam Danjuma. A lokacin da ka san shi operation manager kamar kusan shi ne ke kula da heart na aikin na gidan. Because I am dealing directly with all the communities. Saboda haka tun lokacin sai muka nemi Bankin Duniya cewa okay, to tunda za mu fara, mun san Katsina mun yi latti, kamar da ce ma an fara aikin nan tun 2015 16, amma mu ga mu sai 2017 ma aka kama mu zo mu shirya mu fara aikin. To sai muka ga cewa akwai projects da aka yi abandoning, wanda project din ya kulle amma community ba su iya implementing ba, kuma World Bank sai ta canza kuɗin ta, aka mai da kuɗin nan. Saboda haka community ɗin nan suna kai wajen 20 ina jin a cikin jihar nan, wanda suna da micro project ya kai 30 wanda ba a ida su ba. Muka je muka zagaya su tas, muka ga micro project ɗin nan, sai muka tura ma World Bank can muna son ta ba mu dama cikin wannan kuɗin aikin, tunda wancan ya ƙare aikin ba ida ba, cikin kuɗin da za a fara sabo, mu kamin mu saba sabo muna son a ida wa'annan ayyukan, because wasu sun kai 70% 80% completion, an watsar da su. Community namu dai ka san babu ƙarfi, ba ya iya ida ba. Gwamnati abin yi mata yawa, ba ta iya zuwa ta ida. Muka ce to muna son a ba mu dama mu ida wa'annan tsaffin sannan mu fara sabbi. World Bank ta ba da dama. Wallahi lokacin da muka yi packaging aikin suka amince mu tura masu. Wallahi daga baya su suka shigo jirgi, lokacin bai zuwa Katsina suka zo Kano, muka je Kano muka ɗauko su, suka taho da kayayyakin. Kwanan su 3 nan office ɗin wani aiki, suka ce duk community da ya cika ka'ida wanda ya cancanta, in dai bai ida aikin ba, ta yi ko wani ya ida, amma wanda bai ida ba, da ci duk muka ci duk wanda muka yi masa packaging ɗin sama da 30 activity ba ida ba, suka ba mu dama, suka ce za su ba da dama a ida aikin, a ɗauka cikin wannan kuɗin aikin a fara da shi a ida, amma ba za babu variation. In da an ba da aikin nan an sa naira 100,000 zai ida shi, in ya koma 200 ko 150 su ba za su cika ba, sai dai community su cika. Suka ce sun amince. Wajen communities wajen 25 suka cika ka'ida, ayyuka 25 aka kammala su a faɗin jihar nan. Sannan sai January sai muka fara sabbi. 2018-19 zuwa 2020 aka implementing. Mun taimaka ma communities sun kai guda 73. Sannan akwai group wanda suke irin na mata, za ga jihohi ne tun lokacin akwai skill acquisition center, akwai koyon sana'a na guragu ko makahi. Yanzu kamar nan a Rimi akwai school da muka karanta, wata special school wanda makafi ne suna karatu kuma suna koyon sana'a irin tasu, irin na saƙar tabarma ɗin nan da kujera. A nan cikin Rimi mun ba su wannan support ɗin 2019 zuwa 2020 suka gina ta. So irin wannan duk activity ana yi, mata da yawa nan wurin an taimaka masu skill acquisition center, kuma har yanzu suna koyon sana'a, suna morar su. To wannan su ne groups ke dan neman irin wannan ayyukan muna tallafawa da kuma community. Su ma wannan group din sun kai gurin 27 group projects waɗanda muka yi, different kala-kala waɗanda aka yi. Wasu ma sun sa keken guragu a ciki, wasu sun sai abubuwa da yawa gashi nan wanda suka yi. So mun taimaka ma tsakanin group da community ya kai 100 wanda muka taimaka cikin wannan additional finance, banda waɗannan projects 25 da muka kammala su. To project ya ƙare, sai aka zo a shirye-shirye na wannan 2020 wanda muka fara shirye-shirye na shi wannan NG Cares da ya zo lokacin da aka samu murar nan ta abin nan mashaƙo wanda ake kira COVID-19. To lokacin nan Nigerian government da su gwamnoni na jiha ɗin nan gaba ɗaya suka haɗu da kuma World Bank cewa suna son su samu tallafi daga World Bank su taimaka ma communities za saboda an shiga wani irin hali. Halin da aka shiga shine cewa mutane masu ƴar ƙaramar sana'a an cinye jarin nan zaman gida da aka yi. Na ɗaya dai ba a ma barin wani ya shigo gidanka balle ya zo ya sai abin da kake saida, wani kayan miya waye. Allah kaɗai ya rayar da mutane, kai ma ka riga ka san halin da aka shiga. Ba ma iya tuna cewa ina ne kake zuwa kana sayan abin wanda ma kake ci ko makamancin wannan. An hana mutane yawo da sauransu. To duk kusan mai ɗan ƙaramin jari wanda bai wuce naira 20,000, 30 ba, 40, ai ya cinye shi. Shi aka yi ta ci, aka cinye, aka yi surviving. To sai suka ce ya kamata a ɗan dawo da shi. Sannan akwai kuma buƙatar su facilities ɗin nan. Kasan tun daga lokacin akwai wanda suka zo saboda ibtila'i ɗin nan suka yi gudun hijira suka dawo cikin birane da sauransu saboda seeking for greener pasture. Makarantunmu za ka ga sun cika ba da za a yi. To gwamnatoci sai suka ce suna neman tallafi a da za a expanding ayyukan na as a result of wannan wanda ya shahi akalla sai suka ɗauki sector kawai ƙwaya uku, daga baya ba aka ƙara ta environment ɗin. Suka ce a taimaka ma education da health, lafiya kenan, da kuma ruwan sha. Su aka fara da su, sai daga baya Cikin last year na 2023, shekarar 2023, sai aka kirkiro da cewa akwai kuma flooding da aka samu, an samu fari ga wani abincin gona ya wanke. To kamar Fadama Project tana cikin tsarin da abin da ya shafi gona su suke taimaka mu, abin da ya shafi social welfare muke taimakawa kan wannan. To duk waɗannan tsari sai aka ce to da a harkar ilimi, rashin lafiya, ruwan sha da muhalli ita kaɗai za a ba muhimmanci. A wannan program ɗin su kaɗai yake kula. Sai kuma wani kamfani na livelihood support da muke taimaka masu wannan masu ƙaramar sana'ar tukuci su. So shekara ta 2020 mun taimaka ma al'ummomi na karkara guda 34 shekarar da muka fara aiki. Shekara ta 2023, shekarar ta wuce, mun taimaka ma al'ummomi da ayyuka kala-kala. Ayyukan da muka suka yi ya kai kala 100, amma al'ummomi guda 43 cikin faɗin jihar nan suka amfana da wannan shiri. Ba ƙaramar hukumar da bata amfana ba cikin 43 nan. Kowane akwai average of one, akalla wani ma yana da guda biyu local government, tunda mun local government 34 gare mu. Shekarar nan da muke ciki kuma, tun Disamba mai girma gwamna ya ba mu kuɗin aikin nan, yanzu magana da yake ma akwai al'ummomi 74, wasu sun fara gama aikin nasu, wasu suna cikin implementing. Tun daga January zuwa yau aikin na ake, al'ummomi 74 ke amfana da wannan shirin, wanda ayyuka suke ta haihuwa ya kai kusan 170 kala-kala. Ka san akalla duk community, wato duk al'umma, sai ta yi aiki mafi karanci guda biyu, ko ta samar da ruwan sha da makaranta, ko asibiti da ilimi, ko makamancin wannan. To sai ta samar da wannan. Sannan support da muke ba community ɗin nan ya shahi daga naira miliyan 11 zuwa miliyan 12 muke badawa. Babu community cikin 74 ɗin wanda muka ba ƙasa da naira miliyan 11. Sannan babu wanda muka ba wanda ya wuce miliyan 12. Haka muke tallafa. Ayyukan nan ba kwangila muke badawa ba, al'umma suke rubuto mana suna son su shiga sha'awar wannan tallafi da shiri. Tun da aka buɗe agency ɗin shekara kusan tun tana project shekara 20 da tawara, irin wannan aikin shi muke yi. Ba mu ba da kwangila, sai dai su community su ga abin da suke so. Ba mu zuwa mu ce za mu yi ma ruwan sha ko asibiti, a'a, ku zanna da al'ummar garin duka ku tattauna menene matsalar ku. Cikin dai positive list nasu abubuwan da muke tallafa ma, sai ku coming up with it. Akalla mafi karanta ku kawo guda biyu ko guda uku, sai mu tallafa muku, wanda kuma wannan kuɗin ba su wuce naira miliyan 12 ba, wanda za mu taimaka muku. Sannan su community ɗin na kishi uku kaɗai za su iya badawa, ko su ba da tsabar kuɗi ko kuma su ba da da kayan aiki. Wanda ya shahi misali kana ce a'a, ni yana da yashi da yawa, zan kawo tifa kamar biyu da yashi, sai a yi costing nawa ne kuɗin tifa yashi biyu ko tsakuwa ko makamancin wannan, sai mai costing. Ai kaga za a siye ta cikin aiki, sai a yi costing, sai su ce to ga su gudun wasu da suka ba da, sai a yi costing, sai a yi valuating ɗinta cikin wannan kuɗi da za a ba da. So kaga duk wanda zai taimaka ma da kusan kishi 97 ka ba da uku, yanzu in aka baka miliyan 12, 360,000 community za su haɗa su ba da. Kuma ba wai general money za su kawo ma ba, a'a, account za su buɗe, su kuma 'ya'yansu wanda suka yadda da su suka ɗauka amanar su ne, dattawa na gari, su ne signatory na account ɗin. Mu bank statement za su kawo mana, kuɗin nan sun ajiye shi na ajiya, 3% ɗin da ya shiga account. Saboda haka za mu riƙa saka musu kuɗi in tranches, in tranches. Su za su riƙa duba aikin su, su ɗauki injiniya ɗin su riƙa duba musu aiki, suna komi, suna supervisor. Mu daga nan wurin mu technical support muke ba da da kuma periodic monitoring. Inda ya kauce ma zane ko bill of quantity, sun da dama akwai desk officers from duk inda muke aikin nan. Yanzu an ka ɗauko education, muna desk officer from education da SUBEB. Na SUBEB duk tsarin da ake na gina makaranta irin na jihar Katsina, to sai an bi irin shi in za a yi design. Yadda ake gina makaranta, yadda ake kujeru na zama na SUBEB, duk irin tsarin na state irin shi muke yi. Bai yiwuwa ka ce a'a, kai ai ka zo CSDA ne, kai aji ka kana sa ɗan yi maka bukka irin ta karkara wadda ake a ba mu. Sai an yi wannan block yadda ake jera irin na SUBEB irin shi ne. Sai amfani desk officer kenan, da shi za a je a design a komi. Harkar ruwan sha muna desk officer daga Ruwasa. Duk abin da hukumar jihar Katsina ta yi da shi na samar da ruwan sha ko kuma standard, kamar yanzu ana using famfo na tuka-tuka, ana kira shi Indian Mark 3, shi za ka ga bai kawo faɗin, bai ba da tsatsa da sauransu da makamancin. Kuma duk inda ruwa ya yi zurfi yakan iya jawo gugan shi, na iya jawo ruwa ya hiddo. Mu masu irin shi muke recommend a sanya. So aikin yana tafiya, duk abin da state gwamnatin jiha ke yi irin shi muke haɗuwa ana yi, because mu ma ma'aikata ne na gwamnatin jiha. Tallafin nan ma gwamnati yake je ma a budget support, ba wurin mu yake zuwa ba directly. Gwamnati ke ba mu, su kuma can in an yi aikin dama yanzu P4R ne ake yi, wato program process, sai kai aiki ƙasa, World Bank din sun zo sun assess, sun ga irin aikin da ka yi, sannan a zo a maido ma jihar Katsina kuɗi.
Ka kuma san tunda dai mun fahimci aikin nan kuma mun iya, Malam Danjuma, sama da shekara 20, ba za mu yadda ba a yi abin da za a ji kunya ko a zo a ce an yi abin da za a yi asara, gwamnatin jiha ta yi asara, ba za a bi duk insha Allah ba zai taɓa faruwa ba.
Idan ma wani shi ne, ta ina kuke samun kuɗi?
Eh, inda ake samun kuɗi ɗin gaskiya tsare gwamnatin jiha ne da haɗi da World Bank da kuma Bankin Duniya. Amma mu da gwamnatin jiha muke dealing. Ita ke ba mu kuɗi, su kuma gwamnatin federal, abin World Bank, su ke reimbursing ɗinsu. Duk abin da aka kashe.
Mayar masu.
Kwarai da gaske, sai su maida masu abin da suka kashe. Haka ake ta yadda ake, saboda ai project ne, loan ne, an riga an ci shi daga federal government agreement ne da World Bank, su kuma state governments su kuma tare suke da Federal Ministry of Finance. Kaga daga nan suka sai ki, amma abin da ke zuwa wurin community su grant ne, ba biya za su yi ba.
Su gwamnati za su ba wa kuɗi.
Eh.
In kuka gama aiki,
Eh, za a zo ai assessment.
Sai World Bank ta turo mutane.
Ta turo mutane.
Sai su zo sai su tabbata an gama
Sai su tabbata an tabbata kuma yayi daidai kan ka'idoji, an bi ka'ida.
Sai su koma.
Sai su yi reimburse state, sai su maida state.
Saboda haka yanzu in ba ku yi aikin da ya dace ba, ba za a ba wani.
Ba za a ba gwamnati kuɗin ta ba.
Shi za dole ku tsaya ku
Ba mu taɓa yadda, tun da dai mun iya abin, ba za mu taɓa yadda ba a ji kunya, kuma tun da aka fara ba a taɓa jin kunya ba.
Ita wannan sabon gwamnatin da ta zo, an samu tsaiko na wannan ba da kuɗin ta ba ku ku yi wannan aiki, ko dai tun da aka zo wannan gwamnatin ya dasa daga inda yake?
To, tsakani ga Allah, maganar gaskiya, ba wai ma dasawa kawai ba, wucewa ne. Maganar gaskiya kenan. Saboda tun da nake aiki a wannan ofis ɗin, ba mu taɓa samun kuɗi ba upfront, wato kamar za mu planning aiki January. Ka san budget ɗin ma sai January aka yi da signing ɗin shi na jiha. Amma wallahi tun Disamba mai girma gwamna ya ba wannan agency ɗin kuɗi, ya zo account ɗinmu, mu fara shirye-shirye aiki kar a samu matsala. Kamar yanzu shekarar ta wuce, saboda canjin gwamnati da wasu abubuwa, duk lokacin an yi reimbursement din, amma wallahi ba a fara aiki ba sai October. An samu canjin gwamnati, gwamnati ba ta yi hanzari ba da ta ƙare ta ba da kuɗi aka fara aiki. Sabon gwamnati ta zo, aka zo aka yi freezing accounts, aka tsaye da aiki. Kaga gwamnati ta zo sabon, sai ta gane ina aka dusa, ina aka kwana. To wannan abun yi masu jihar Katsina tsaiko, shi yasa performance ɗin mu sai ya zama very low. Sai October muka fara aiki. To amma mai girma gwamnati ya fahimci aikin, wallahi tallahi tun January, Disamba ya ba mu kuɗin da za mu fara aiki January. Shine wanda muke implementing 74 communities. An zo an yi assessment, kuma in Allah ya so za a yi reimbursing kuɗi to jiha, wanda za a maida mai girma gwamnati kuɗin da ya ba da, kuma mu samu wasu kuɗi a ci gaba da aiki cikin shekara ɗin in Allah ya so. Eh.
To, akwai wani taimako da kuka ba al'ummu masu ƙananan kasuwanci a duk faɗin jihar nan. Za ka yi mana ƙarin haske akan wannan?
Eh, shi wannan tallafi da muka ba da, a turanci muna kiran shi livelihood support program, wato wani tallafi ne wanda muka ba al'umma wanda za su ƙara taimaka ma 'yan sana'o'insu da suke na hannu. Dama 'yan sana'o'in ƙanana ne, ba sana'o'i ne masu kuɗi da yawa, wanda sana'o'i ne wanda ba su bai fi 30,000 ba, 40 jarin su dama. To kuma lokacin da COVID ɗin nan ta zo, za ka ga sai suka cinye jarin nan. To su gwamnoni sai suka zanna da World Bank suka ce to suna son irin wannan shirin ya shigo su empowering mutanensu. To kusan a faɗin jihar nan akwai mutane kusan tun da aka fara shirin nan, because wancan shekarun da muke CSDP ba mu yi wannan shirin ba, sai yanzu yarin NGK ɗin nan ya zo, wanda mun taimaka ma mutane wajen mutum 9,126. Wayannan mutane an zaƙulo su ne daga wata abu da ake kira State Social Register, wadda hukumar SOCU ita ke sa tara wannan kundi na mutane wanda ta je unguwanni da sauransu, wanda take da list na mutane. Wato akwai wani ma'auni da suke aunawa cewa waɗannan mutanen sun yi rauni, sun yi rashin wadata a cikin mutane. Akwai ma'auni da suke auna wanda su suka san ma'aunin da suke bi, mu kaga ba mu iya sanin shi ba tunda su ake da su suke zakulo su. To sannan sai wata kuma World Bank ta ce ma state in dai an za a wannan tallafin, sun yadda za a ba da, amma sai an ɗauko mutane daga wannan, dan kar a hana ni, ka gani, in je in kawo ƴan uwana in sanya, ko kuma kai da na sani kana abin da ka zo ka kawo ƴan uwanka ka ce in sa maka, a in bai cikin rajista ba a yi. Kuma muna ƙoƙari muna kiyaye wannan, because idan suka zo suka ga cewa an ɗauko wanda ba su cikin rajista, to wa'annan kuɗin ba za su yi reimbursement ɗinsu ba, ba za su yi ba. Akwai state da yawa da suka samu matsala ba a yi musu reimbursement ba saboda sun, amma tun da muka fara 2002 3 har yanzu, insha Allah ba mu samu wannan matsala ba, kuma sun abin nan reimbursement ɗin mu abin yadda an biya mu jiha kuɗi yadda ya dace. Shekara ta 2022 mun ɗauko local government a guda shidda wanda muka tallafa ma mutane 516. Ka san wannan shi ta ce shekarar farko wadda aka fara yin aiki. Sai muka ɗauki shidda kan mu ɗebi da yawa a samu, tunda dole duk abin da baka taɓa yi ba sai kaga inda kake da challenges, where you have experienced problem da sauransu. To da a tattaro matsalar da yawa sai muka ce okay, let's start with local government ƙwaya shidda.
Kowane zone sun to zama ka ɗauki guda biyu biyu. Aka fara Aswaji 2022, shekara ta 2022. Shekara ta 2023, tunda mun kware, mun ga inda muke da matsaloli da wannan, sai muka ɗauki local government guda 20, muka taimaka wa mutane 6,100. Mutum 5,000 aka bashi 50,000. Mutum 5,100 muka bashi 50,000, mata da maza. Mutum 1,000 muka ba su 45,000. Jimlar kuɗi suka kama wajen naira miliyan 300 wanda aka ba su. Muka taimaka mutum 6,100 a total. Sai yanzu kuma local government takwas da ta rage a wannan shekarar da muke ciki, 2024, muka taimaka mutane 2,700 daga local government takwas. To in ka tara jimlar waɗannan mutane, za ka ga an tallafa mutane ya kai wajen 9,000, ina jin da wajen 126 wanda suka amfana a faɗin jiha cikin local government 34, ba wanda ba a tallafa ma. Sai dai ka sa abu in dambo yawa babu mai, in ka ɗauki average bai mutum 10,000 ba, to kaga cikin mutane da ke miliyoyi wani zai ce ba a taimaka ba. Sannan kuma shi ma akwai target. Mutanen nan dama sai wanda ke shekara between 45 zuwa 18 zuwa 45, mata kishi 60, maza kishi 40 muka taimaka ma. Sannan idan wanda suke tsahi ne, Katsina bata ɗauke shi ba, akwai abin da ake kira social transfer, a riƙa taimaka mutane da kuɗin sayan magani da na cin abinci. To mu ɗauki wannan kila sai nan gaba ko wannan shirin kila sai mu ƙara ɗaukar tsahi wanda kuma za a taimaka ma shi ma daga wannan rajista.
Da ƙarshe, yanzu kamar ni community ɗina tana son ko a yi ɗakin taro ko a yi wani abu na asibiti ko na ruwa, wace hanya zan bi?
Hanya kawai shine ka rubuta expression of interest ɗinka ko ka bi ta local government ɗinka. Duk local government muna desk officer, kuma duk community development officer na local government, CDO, shine desk officer ɗinmu, shi ke kula da wannan shiri, saboda akwai local government review committee. Ba za mu yi ta aiki haka nan ba, ka san kara tsaye. Ta yiwu local government tana da niyya ta gyara wannan makaranta wadda community suka rubuto mana, ko kuma state government ta turo mu local government za ta je ta gyara, ka a samu duplication na aiki. So akwai abin da kira local government review committee, wanda head of local government administration shine chairman na review committee din. Shi CDO, desk officer namu, shine secretary na committee din. Duk abin da zai zo local government sun sani. In community ya rubuto ya ce za a yi kaza, sai mun consulting din su ga abin da community yi. Wasu communities ma suna bi ta local government kamin su zo wurin mu. In aikin ne state government yana cikin budget ɗinta za ta yi, a ce a yana ciki za a yi, ku bari a ba wasu su amfana, ka a samu duplication na aiki. Government ta yi approving kuɗi, za ta kashe makudan kuɗi. Aikin mu a micro projects, abin da za ka kashe miliyan 10 ko 12, a ga in gwamnati ne tana iya kashe naira miliyan 200. To mu ko miliyan 10 ba ka zuwa 12, saboda haka ƙanana ne. Ita na iya gina makarantar ma gaba ɗayanta mai azuzuwa 10 sha wani abu ta gina ta, ka gani ta yi ƙarfi. So saboda haka kawai duk community ɗin da ke sha'awa, kowane nema a local government ɗin nan, ya tuntuɓi local government, ƙaramar hukumar nashi. In ya je tambayi community development officer local government, shine desk officer na shirin mu, zai guide nashi da zai rubuta. Ba wani wahala. Kawai application zaka rubuta kana son ka shiga cikin wannan shiri da fadama, ba ma sai ka faɗi me kake son a yi maka ba. In jami'an mu suka zo, Allah ya sa an zaɓo yana ciki. Wannan expression of muna da shi da yawa. Sai ka san abun akwai yawa, ya shahi jiha, sannan su kansu resources da kaga ba su isa ba wanda za a ci a yi ba kowa da kowa. To kaga sai kaga ana akwai layi ko wanda Allah ba sa'a shi ne zai fita, amma kawai sai a rubuta ana ta kawowa, kullum ƙofa buɗe take, mutane su rubuta. Saboda haka ko ka zo ta local government ka nemi CDO, da ka bashi shirin ya san labarin shi, zai baka shawarwari da zaka rubutu, ko kuma ka kawo kai tsaye nan office din expression of interest. To haka abu yake.